مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين.
محمد سيد الكونين والثقلين.
محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Shirin nan ne dai na musamman, wato fatahohi kan hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan, wanda hukumar gidan talabijin ɗin Equity ta ɗauki na shirya muku ta kuma kawo muku shi a daidai wannan lokaci. Al'amin Muhammad Lawal ya ɗauki nauyin kawo muku, sai ni mai gabatarwa Hussaini Muhammad Aliyu, a tare da ni Dr. Sabo Ibrahim Sani, a malami a sashen koyon harshen Larabci na Jami'ar Jihar Nasarawa da ke garin Keffi. A karamakallah, barka da
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kamar kullum, shirin na farawa ne da tambayoyi kai tsaye kamar haka. A yau a filin namu mai tambaya ta farko ta ce sunanta Maman Afra daga Fada a nan garin Keffi. Ta ce, Allah shi gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Shin malam, mutum ne ba musulmi ba, Kirista, sai ya karɓi musulunci, daga baya sai iyayensa suka ce su ba su yarda ya ci gaba da yin musuluncin ba, kuma ya ci gaba. Shin yana da laifi in ya yarda da umarnin, in ya bi umarninsu ya yi laifi?
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Allah maɗaukakin sarki yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu. Ku yi tambayan abin da ya shige muku duhu akan addini da rayuwa matukan ba ku sani ba. Saboda haka wannan shiri shiri ne wanda ya dace da abin da Allah ya ce ko ya ɗora bayin muminai a kai. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora. A maganan cewa tambaya da mai tambaya ta yi, Maman Afrat, cewa ta musulunta ko an samu wadda ya musulunta amma iyayensa sun nuna ƙiyayyansu. Gaskiya ne, iyaye suna da haƙƙi a kan ɗa, wanda Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iya. Allah ya hukunta kad a bauta ma kowa sai shi, sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Kuma aya ta biyu cikin suratul Luqman, Allah yana cewa wasanil insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahnan ala wahani wa fisaluhu fi amaini. To hadda girman haƙƙin da iyaye suke da shi akan ɗansu, to Allah ya yi musu iyaka akan nasu haƙƙin. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tudihuma. Allah ya ce idan suka yi ƙoƙari na ko gardaman cewa kar ka bauta wa Allah, ka sanya wa Allah kishiya, to annan babu biyayya gare su. Don haka idan iyaye suka ce ma 'ya'yansu ba su yarda su kaɗaita Allah da biyayya ga Allah ba, wannan sun wuce huruminsu, wannan matsayin ba nasu ba ne, ba a karɓan wannan matsayin. Amma Allah ya ce wa sahibu ma fi duniya ma'arufa. To don ba za ka bi su ba kuma kar kai faɗa da su. Kai dai abin da suke son ka bari na kaɗaita Allah da yarda da sunnan manzon Allah da yin addini, ba za ka bari ba, amma ba za ka yi faɗa da su ba. Abin da suke buƙata na ci da sha da taimako da tufatarwa da yin magana da su cikin girmamawa, wannan koda suna wani irin hali ne, wajibi ne kai musu. Amma cewa ka bar addini, to Allah ta'ala ma ai ayan farko yana cewa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Allah ya yi hukunci ba wanda za a bauta masa sai shi. Kuma duk abin da mutum zai yi bai zamowa ibada sai ya yi shi ta wasiɗin manzon Allah. Kada ce ai mu mu ce ba Allah ba, mun ce Allah na nan. To amma saboda haka ba za su yi yarda da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Kenan duk wanda ya wannan ba musulunci yayi ba.
Amma sharaɗi shine a yi musu biyayya kawai a rayuwansu. Baya ga wannan kuma, duk wani dama da ɗa yake gani yana da shi, iyaye suna da tasiri a kansa gaskiya. Amma a kan su bar addini, to baya halatta a ce ɗa ya bar addini saboda iyayensa sun ce ba su son ya yi addinin Musulunci, ko kuma ga wani abin da Allah ya haramta su ce sai ya yi. Kamar su suna shan giya ko suna cin naman alade, bayan ya dafa ya samo musu, sai su ce to zauna sai ka ci. To shari'a ya ce ka nuna musu ku ne abincin ku, shari'a ya yarda in nema in baku, amma in sa baki in ci, a shari'a ya hana ni wannan. Duk yadda suka ja da kai, wa in jahadaka, Allah ce fala tuɗihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma za ka zauna da su a nan duniya da kyautatawa. Don haka iyaye suna da limit wurin biyayya da za a yi musu. Kad mutum ya kyamaci iyayensa don suna ba musulmai ba, ya ce ba zai kyautata musu ba, amma ya bar addini saboda su, to ba zai bari ba. Domin galiban sahabban Manzon Allah an samu irin wannan rigima ɗin da su, don sun musulunta ne galiba ba da son iyayensu ba. In ban mance ba ma, akwai wadda ta ce ba za ta ci abinci ba, ba za ta shiga inuwa ba, ba za ta yi kaza da kaza da kaza ba, don ɗanta ya yi imani da Manzon Allah. Aka gaya mishi, sai ce a gaya mata ko rai 100 take da shi ta zauna a rana, wannan ya fita wannan ya dawo, za su ƙare duka, ba zai canza addini ba. Kuma Annabi ya tabbatar da abin da ya daidai ne. Don haka da ƙarshe ta yarda ta dawo ta ci abinci, ta yi tsaya matsayinta. Don haka iyaye waɗanda suke da irin wannan ra'ayi na neman ɗora wa 'ya'ya hurumin da ya fi ƙarfinsu, su sani suna da iyaka. Allah ya halicce su, ya ba su dama, ya iyakance musu. To ba canza addini kaɗai ba, hatta abin da ya kai ga saɓon Allah. Akwai iyaye wanda suke musulmai ne, ba zancen canza addini ba, amma ɗabi'a da suke son 'ya'yan su yi a matsayinsu na iyayensu, to ya saba a fili a bayyane abin da Allah da manzo suka ce. To kuma la ɗa'ata lil makhluqin, ba a yin biyayya ga abin da aka halitta fi ma'asiyatil khaliqi, wurin sabawa Allah. Iyaye su tsaya su karɓi matsayin da Allah ya ba su, su tsaya a kai musulmai. Su kuma ma wanda ba musulmai ba, su ma su tsaya a matsayin da Allah ya ba su, su karɓi kyautan da Allah ya yi musu na hidiman 'ya'yansu a kansu, kar su tilasta musu abin da shari'a bai ba su dama ba. Na'am.
To, da fatan Maman Afra daga Fada a garin Keffi kin ji wannan amsa kuma kin gamsu da ita. Sai mai tambayar mu ta gaba, ma Adamu Zakari da Hauwa Adamu Zakari da har ila dai daga Fada. Ce mutum ne yana da halin taimakawa na ƙasa da shi, sai bai taimake shi ba duk da rauninsa, sai ya je ya kai taimakon wani guri inda aka fi ƙarfin taimakon, wato ya bai wanda ke da hali. Shin yaya matsayin wannan taimako?
To gaskiya Allah ya yi umarni a yi taimako, ta'awanu alal birri wat taqwa. Bayin Allah, ku taimaka wurin aikin alkhairi da tsoron Allah. To tsoron Allah da Allah ya ce ya shiga cikin taimako, to shi yake jan mutum ya dubi wa za a taimaka masa. Domin ayoyin Alkur'ani sun bayyanar da inda taimako yake, sai ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin. Wanda za a fara ba su sadaka, za a taimaka musu, to su ne fakirai da miskinai. Miskinai da fakirai yan uwan juna ne, kuma duka sifa ne na rashi suke da shi, ba su da wadata tare da su. To shi kanshi taimakon Allah na farko ya fara da su ne. Kuma Allah sai ya umarni da in za a taimaka, to a kalli miskinai da fakirai sa'ilin da za a taimaka musu. Aya da ta gayyaci muminai wurin ciyarwa ya ce wa sari'u ila magfiratin min rabbikum, ku yi gaugawan samun gafaran Ubangijinku, wa jannatin arduha samawati wal ard, da neman aljanna wacce take faɗin ta sammai da ƙasai, u'iddat lil muttaqin, wanda aka tanadar da shi ga masu ita aljanna aka tanadar da ita ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce alladhina yunfiquna fi sarra'i wad dharra'i, waɗanda suke ciyarwa lokacin sauƙi da tsanani. Ashe kaga idan an faɗi wanda za a ciyar da shi, haka kalman tsanani wanda bai da shi ne. Wanda bai da shi ne. Don haka mafificin ciyarwa in dai za a yi don Allah ne, to ana fuskantar miskinai ne da fakirai da shi, in dai ciyarwa da aka ware za a bayar ne a fi sabilillahi.
Amma wannan bai hana mutum ya yi kyauta don girmamawa ba. Babu laifi ka ba da kyauta ga wani, kyauta daban, kuma ba da sadaka ko taimakawa daban. Ga mutum akwai kakan nemi albarkan mutum ko neman alfarman mutum. A misali, wani shugabanka ne ko malaminka ne, sai ka je ka samu fresh fish ɗin nan, kifi mai kyau. Watakila ma kai ba za ka ci a gida ba, sai ka ga kai, bari in nemi albarkan To malam, kar ka ce a ce malam ya, bari in nemi albarkan mai gidana ko in daɗaɗa masa, sai ya tanaji wannan kifi ya kai ma malam ko wani abinci makamancin haka.
malam.
Wannan babu laifi. Akan ba manzon Allah kyauta. Kyauta akan kawo manzon Allah, kuma komin ƙanƙantansa annabi ya gode da wannan kyauta da aka bashi, ba laifi ba ne. Amma bisa bayanin mai tambaya cewa taimako ne ake buƙata, to wanda za a taimaka wanda yake da bukatan taimako. Wannan shine. Don haka shari'a abin da ya kira kenan. Muna kira ga waɗanda suke ba da taimakawa su nemi abin da Allah zai ba su, yabon Allah da godiyan Allah gare su, su ba wanda Allah ya ce su ne wakilansa, fakirai da miskinai, a ba su. Saɓanin a ɗauka a kai ma wanda ake neman goyon bayan shi da yabon shi cewa ne mutumin kirki ne. Kuma wannan mai tambaya ta yi gaskiya ƙwarai da gaske cikin tambayanta, domin halin da ake ciki yanzu mutane suna nan matsayi matsayi ne, sai waɗanda suke da abin yi da ɗan dama dama sai aka fi taimaka musu fiye da waɗanda ba su da shi. To masu ba da taimakon nan, in suna neman sakamako daga wurin Allah ne, su juyo da taimakonsu zuwa ga wanda Allah ya ce a ba. Na'am.
To, Malama Hawwa'u Adamu Zakari Fada, da fatan kin ji amsar tambayanki, kuma Allah ya sa waɗanda aka yi don su ya amfane mu baki ɗaya. Kada ku manta kuna kallon wannan shiri ne na fatahohi kan hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan, wanda hukumar gidan talabijin ɗin Equity ke kawo muku a daidai wannan lokaci. Al'amin Muhammad Lawal ke ɗaukar nauyin kawo muku, kuma lambar da za a iya turo da saƙonnin tambayoyinmu su ne 08039294612 ko kuma 08033991357. Akramakallah, mai tambaya na gaba Malam Salisu Bala daga garin Karshi. Ya ce, "Malam, da fatan an sha ruwa lafiya."
Alhamdulillah.
Mutum ne ya kwanta da tunanin za a ɗauki azumi ranar Juma'a ko ranar Asabar. Har ya yi barci dai bai ji an ce an ga wannan wata ba. Sai da safiya ta yi ya farka, sai ya ji cewa ashe bayan da ya yi barci an ga watan azumi kuma an ɗauki azumi. Shin yaya zai yi?
Shikenan, sai ya ci gaba da riƙe bakin wannan yini ɗin. Ba zai ci ba, ba zai sha ba, amma kuma ba yana azumi ba. Zai riƙe bakinsa a wannan yini na wadda kowa ke azumi gama gari har zuwa faɗuwar rana. A lokacin da aka rana ya faɗi, ta faɗi, kowa ya buɗe baki, to shi kuma sai ya ɗauki niyyar azumin da zai gabatar da shi. Yana iya yin niyyar nan guda ya ishe shi wata. Mun sha bayani akan wannan ɗaukan niyya guda na yi niyyar azumin watan Ramadana ya wadatar. Mustahabbi ne ga wanda ya ga dama ya dinga canza niyyan. Kuma ma malamai sun ce, to menene niyya ne? Shine sanin abin da za ka yi cikin zuciya. Daga lokacin da kake sahur ka san gobe zan yi azumi, shikenan. Ba kamar yadda ake ta cewa ka ce to sai na yi niyya ne, nawaitu sauman Ramadana faradun tis'a wata, har waɗannan abubuwa ba. A'a, sahur ɗin nan da kake yi Ai kana yi ne don za ka yi azumi.
da niyya. Tunanin cewa gobe
za ka yi azumi, wannan ya wadatar da abin nan. Kuma ma idan ka yi wannan, ka ɗauki wannan niyyan, ka ɗauki wannan niyyan, watan nan ya shiga, kullum zan yi azumin farilla, a matsayin shi shikenan, ya wadatar da shi. Don haka bayani da mutane ke ta damuwa kamar cewa kullum sai an yi niyya, kullum sai an yi niyya, wannan ba fahimta ne, fahimta ce ta malamai suka yi ta yin wannan, kuma ba shi kaɗai, abubuwa da yawa suna nan. So kowa ya natsu ya yi abin da shari'a ya ba shi dama. To cikakken amsansa shine ba a yin azumi da farko, ba a yin niyya ba a ga watan ba. To ya kwanta yana jiratan ganin watan, sai bacci ya ɗauke shi, bai falka ba, bai yi sa'an wadda za su farkar da shi ba har wayewan gari.
Wayewar gari.
To.
To wannan azumin babu shi, don ana ɗaukan azumi ne, niyan azumi ne bayan faɗuwar rana. To zai kame bakinsa daga barin ci da sha da dukkan wani al'amari wanda shari'a ya hana don girmama wannan yini na Ramadana. Bayan an kammala sai kuma ya ɗauki niyya ya ci gaba da azuminsa. Bayan an ƙare azumi sai biya wannan. Ɗaya, babu kafara ciki. Na'am.
To, Malam Salisu Bala Karshi, da fatan ka ji amsar tambayanka, Ubangiji Allah ya amfane mu. Lambar dai ita ce 08039294612 ko kuma 08033991357. Kada ku manta ana turo da saƙo ne a ta wato SMS, wasiƙar karta kwana, ba wai kira ba ne kai tsaye. Da fatan za mu haɗa a cikin wannan shiri tare baki ɗaya. Mai tambaya na gaba, akramakallah, sunansa Usman Nasiru daga anguwar Rimi Keffi. Ce Allah shi gafarta malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Mutum ne yana azumi sai ya kwanta da rana ya yi barci, sannan sai ya yi mafarki, kuma da ya tashi sai ya ga ya ɓata jikinsa. To yaya matsayin azuminsa?
To azuminsa yana nan, illa iyaka zai yi wanka ya wanke inda ƙazantan ya taɓe shi. Sai dai abin da malamai suke cewa, me ya jawo mafalkin? Shine da ganganci a ciki, ma'ana ya yi ta wasa da mata ko ya jawo wa kansa sha'awa da tunani mai yawa da wasanni, da ya kwanta bacci sai bacci na ya aktin abin da ya yi. Ɗaya kenan. Ko ko a haka ɗin ne kawai ya kwanta bacci sannan ya haɗu da wannan mafalki ɗin. To idan aikinsa ne, ma'ana shi ya jawo wa kansa wannan mafalki ɗin ta kai kansa yadda zuciyarsa ya riga ya kamu da abin da ya mafalki a kai. Domin da yawa mafalki wani lokaci yakan biyo abin da mutum ya kamu da shi, ya sa karansa a ciki, ya kasance a zuciyarsa. To da ya kwanta sai ta amayo sa kawai a cikin bacci. Shin da aikin da shi ya yi na jawo wannan mafalki gare shi? Wannan shi ne abin da malamai suka yi magana, kuma suka ce lallai mutum in haka ne to ya guji yin haka ɗin. Haka ɗin nan haramun ne, kuma bai kai shi ga kafara ba, bai kai shi ga ɓata azumi ba, ballantana kafara. Sai dai suna tsanantawa in dai abin da ake ce da shi intentionally ne, ta yiwu ya yi da gangar, kuma ta yiwu ma watakila ba ma bacci mafalkin ya yi ba, ya gama wasannin ne da mace kawai ya je ya kwanta bacci, kafin ya ɗauke shi ya fitar da wannan abin. To suna gani ya shafi azuminsa na wannan rana ɗin, amma babu kafara. Amma in ya kwanta ne kawai bayan ya yi baccinsa tikiri, sai ya gan shi yana tarawa da mace, matarsa, iyalinsa, sannan maniyin ya fito, ko ya fito ko bai fito ba, babu. Babu, idan da gangar ne, ma'ana ya koda ya yi wasanni ne da gangar da mace, sai je kwanta baccinsa normal bacci, sai ya yi mafalki ɗin, to bai ɓata azuminsa ba. Amma an yi masa tahazir kada ya ci gaba da yin haka, domin ya zamana da gangar yake yi don haka ɗin ya samu, tunda shari'a ya hana shi yin jima'i da rana, to bari ya yi dai na zuci. So sai tanadi na zucin, da ya kwanta bacci sai ga yana jima'i. To wannan niyya tasa da yake da ita na yi da gangar, to ita za ta ɓata azuminsa. Amma in haka ne kawai mutum yake, sai ko don ya ga mace ko kuma kawai abin ya bijiro masa a zuciya, duk yadda ya ƙoƙarin ya kare abin ya gagare shi, bai yiwu ba, to Allah baya kama mutum da abin da ya rinjaye shi. Bacci yana daga cikin abin da in mutum yana yi, duk abin da ya faru da shi cikin baccin an ɗauke masa laifin. Haka babu laifi gare shi kuma babu biyan azumi a kansa, sai dai in mani ya fito a wannan lokacin sai dai ya yi wanka sannan ya ci gaba da ibadarsa.
To, Malam Nasir Usman, da fatan ka ji amsar tambayarka. Ubangiji Allah ya ba mu ikon kiyayewa da bin dokokin Ubangijinsa. Sai tambaya ta ƙarshe daga, to, wannan suna nasa dai ba mu iya ganewa ba, amma abin da yake nufi a nan ya ce, akramakallah, da fatan an sha ruwa lafiya.
Na'am.
Nawa ne adadin raka'o'in sallan tarawihi, wato ashan?
To, salatu tarawih shine salloli na nafila wanda ake yin su a kwanuka 29 ko 30 na watan Ramadan.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna duk mai yin sa Allah na gafarta masa abin da ya gabata. Shine ya ce, "Man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama." Duk wanda ya tsayu yayi ta nafila cikin wannan watan Ramadana har zuwa ƙarshen sa, Allah ya gafarta masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi, amma mai tambaya yayi tambaya akan adadin raka'an. Yana da hukunci biyu. Akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, kuma akwai abin da shari'a gaba ki ɗaya ta tattara ta yi hukunci a kai. Na farko, shari'a musulunci tana cewa salatu tarawih gair mahsura, ba iyakance ga shari'an musulunci cewa raka'a kaza ba. Idan kai raka'a kaza ka wuce da raka'a kaza, ko in bai kai raka'a kaza ba bai yi ba, ko in ya wuce bai yi ba, ba a yi mata wannan hukuncin ba. Amma an samu abin da shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsakanin raka'a takwas shafa'i da wutiri ya zama 11, tsakanin raka'a 10 shafa'i da wutiri ya zama 13. Don haka ana tafiya tsakanin, ya fi yin raka'a takwas shafa'i da wutiri raka'a 10, ya fi yin kuma wasu kuma ce ya yi 10, ana samun shafa'i da wutiri ya zama 13. To bayansa sahabbansa sun ƙara, irin zamanin Sayyidina Umar sahabbai sun kai shi raka'a 20, raka'a shafa'i da wutiri ya zama 23. Hujjansu a nan, Annabi yana ce salatul laili masana masana, sallan dare a dinga yin raka'a biyu har zuwa lokacin da kuke jin tsoron asuba zai yi, to sai ku yi wutiri. To wannan sai suka ce to mutum yana iya yi, don haka akwai masu yin 20, shafa'i da wutiri ya zama 23. Akwai masu yin 30, shafa'i da wutiri ya zama uku, 33.
33.
To wannan idan mutane sun yi irin wannan sallah ɗin, to babu laifi.
Na'am.
Waɗanda suke ɗaukan kamar cewa idan mutum ya wuce raka'a takwas ko 13 to ɓatacce ne ya yi, wannan akwai kuskure ciki. Ba ka duban sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce su ɗin nan taurari ne, kuma duk abin da kuka yi riko da aikinsu wato shiriya ne. To ba kwa ce musu ɓatattu, domin sun fi ka imani da Manzon Allah, sun fi ka kuma koyi da Manzon Allah, sun fi ka duk abin da kake gani na tsare sunnan Manzon Allah aikinsu ne, don da ma ba su yi ba watakila da baka tarar da sunnan ba.
musulunci
Don haka wannan ganganci ne da rashin ladabi ga mutane don suna ganin sun iya karatu. Amma daidai ne cikin wannan inda ka zaɓa za ka yi aiki da sai ka yi aiki da shi. Ka zaɓi takwas ne za ka yi shafa'i da wutiri ya zama 11, shi kenan, falillahi alhamd. Idan ka dubi 13, 10 ne za ka yi na 13, shi kenan. Ka ɗauki 20 ne da 20, 23 har zuwa 40, kai bai da gairu muƙayyad, ba iyakance shi ba. Don haka yan uwa mu almajirai waɗanda in sun hau mimbari sukan faɗi magana, akwai magana nauyaya kamar nunawa cewa su sun fi koyi da Annabi fiye da sauran sahabbai. Wannan kuskure ne. Kai kana da daman ka ɗauki abin da ka ga ya fahimtanka ne. Ana yin takwas, takwas ɗin ne ka dogara da shi bisa hujjan shi. Amma buɗan baki ka ce wanda ya yi ba haka ba kuma bid'a ne, ya ɓata. Subhanallahi. Irin su Sayyidina Umar da sauran sahabbai baka cewa ahlul bid'a ne, baka ce ma masu bid'a ne a ayyukansu. Haka muna jan hankali ga 'yan uwanmu su daina faɗin haka. Amma ana yin raka'a takwas wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin wannan. Ana yin raka'a 13, ya yi wannan. Daga nan kuma ya bari sahabbai suka ƙara zuwa abin da ya kai raka'a 40, 50. Saboda haka nahiyan duniyar musulunci kowanne da fahimtansu yadda suka ɗauka. Kamar galiban mu Malikiya, za ka ga suna yin raka'a 13 ne har da shafa'i da wutiri. Amma idan ka bar nan ka tafi gun Hanabala da Shafi'iya, musamman idan ka je yankin Gabas ta Tsakiya zuwa Jaziratul Arab, suna ɗaukan 20, 23 shafa'i da wutiri, 36 zuwa 39, 40 da shafa'i da wutiri, har ila ma sha Allah. To wannan babu tsegumi, kuma ko a rubuce-rubucen malamai a littafansu baka jin suka da zage-zage akan wannan, sai saɓanin mu kawai a wurin wa'azi muna faɗin wannan maganganu. Muna fatan abin da Allah ya hore maka za ka iya ɗauka. Duk wanda ka ɗauka, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya sa mu dace.
Allah ya fahimtar da mu. Na'am.
To malam, wannan ita ce tambaya ta ƙarshe. Masu kallonmu, da fatan an amfana ƙwarai a cikin wannan shiri namu na fatahohi kan hukunce-hukuncen azumin watan Ramadan, wanda ni mai gabatarwa Hussaini Muhammad Aliyu tare da Malam Dr. Sabo Ibrahim Sani, malami a sashen koyon harshen Larabci na Jami'ar Jihar Nasarawa kuma shugaban makarantar Sabilu Rashad, ya ɗauki nauyin amsa mana waɗannan tambayoyi namu. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi. A nan za muka zo ga ƙarshen shirin namu. Kada ku manta nambobinmu da za ku iya turo da saƙonni a koda yaushe, ba wai lallai sai a cikin program ɗin da muke kamar iwar haka ba. Koda yaushe za ku iya turo da amso da tambayoyinku kamar haka a wannan layukan namu: 08039294612 ko kuma 08033991357. Masu kallon mu, a nan za mu dakata, sai kuma wani makon idan Allah kai mu, ko in ce sai wani karon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.